Kamata ba abun da ba a saka ka a ciki ba ka zo ka kenkene ka ce ka iya. Yana da kyau kuma dama, ko ba haka ba, ko ba addini ba, ko a mu'amala, duk lokacin da ba a neme ka abu ba, ya kasance ka je ka saka kanka kuma har kana nuna gwaninta, da zai yi wahala ka samu karɓuwa ko kuma ka yi lasting a wannan wurin. Ma'ana abubuwan da dai ba a saka ka ba. Yana da kyau a ɗan adam ya kasance, in dai ba wai kamar irin wajen addini ba, addini akwai abubuwan da ko da ba a saka ka ba za ka iya shiga. Duk mun gani ayan Alƙur'ani cikakkiya, Annabi Yusuf da kanshi yana requesting akan sarkin Misra ya ɗauke shi ya saka shi ko sakatare ko kuma PA, saboda kuma har ya gaya mai shi amini ne, kuma ma'ana yana da ƙwarewa ta wannan hanya. To ta nan aka gane ashe in ka ga abu zai lalace, ka tabbatar kuma ma'ana ƙila ahalin abun ba su da damar gyara shi, ko kuma Allah bai ba su ido ba, ko kuma ba fannin su bane, to addinin Musulunci ya baka dama in ka tabbatar da zaka yi adalci, ka tabbatar ba zalunci zaka yi ba, ka tabbatar ba wani abun duniya kake nema ba, to ya ka samu ka zo a wannan abun kila ka ba ka karɓai domin ka fito da mutane cikin tabo. Ana wannan ba komai, addini ya yarda da wannan. Amma in ya kasance kawai interest ɗinka ne, to wannan baka da wata hujja. To a nan wasu suke cewa, to in aka ce haka, ma'ana duk abin da baya amfanin ka karbu da shi, to wai zaka iya. To ya hadisin Abi Sa'id al-Khudri fa, wanda yake cewa wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ko man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, ko fa in lam yastati fa bi qalbi, fa zalika adhaful iman. To ai zai iya yiwa wani abu wanda ba haka, ai ba zai amfane ka. Suka ce a'a, ai in a addini ne, a addini ba abin da ba zai amfane ka ba. Don haka wannan hadisin bai ci karo da hadisin Abafar, za mu samu hadisin nan daga ba Abu Sa'id al-Khudri ba, bai ci karo da shi ba. Ai shi duk abin da yake gyara na addinin Musulunci ai ya amfani mutum. A kamar da kila mutum yana zaman zaman shi da iyalansa, ko ya zamansa da 'ya'yansa, ko da abokansa, ko da makwabtansa, sai ka zo ka yi wani abu wanda kake neman ka raba su a ciki. To kaga wannan kila ma abun baka ma amfani. Na san mafi yawa zaka samu yanzu ko a siyasar duniya, musamman ne mu ɗauka a Najeriya, za ka ga wani a'a, kila a fatin da yake yi, shi ba yana fatin nan don ɗan takara ba, ba yana fati don wani, a'a, shi ya zai ya ɓata wa makwacin shi rayuwa, shine sa zai zo ya fati daban da nashi. Ba san ko an fahimta ba. Akwai duk wanda san kawai ana haka, sai ka ga gida ɗaya wannan ga kila wannan ma shugaban fatin ne ma na unguwar gaba ɗaya, sai ga raɗin gidan an kawo wata takarda, wata fasta wadda ba ta yi ba, a'a, a nuna mai nuna ma duniya shi ba bai tare da shi ba wai.